شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna yammacin 23 ga watan Rajab, hijira annai Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam 1442, domin ci gaba da karatunmu na littafin Kitabul Hujja fi bayanil Mahajja na al'imam Abul Qasim At-Taimi rahimahullah, wanda wannan shine ad-darsu thani wa thalathun, al-majalis thani wa thalathun, zaman mu na 32. Mun tsaya inda al-imam Abul Qasim At-Taimi rahimahullah ya kawo maganar al-imam al-Auza'i rahimahullah game da abin da ya shafi mas'alatul istisna'i fil iman, game da abin da ya shafi togaciya game da batu na imani. In an tambaye ka cewa kai mumini ne, shin zaka ba da amsa akan haka ko ba za ka bayar ba? Sannan in za ka ba da amsa, ta wace fiska? To bayani ya gabata kan cewa babu laifi idan ya zamana ta fuskar korewa kanka tsarkakewa. Ka faɗa haka ka ce insha Allahu linafai tazkiya an nafsik, domin korewa kanka tsarkakewa, kamar yadda Allah ce alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum balillahu yuzakki man yasha wala yuzlamuna fatila. Kuma ya ce fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kuma kamar yadda ya zo fi sahihi Muslim wa fi Musnad al-imami Ahmad bin Hanbal, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yake cewa la tuzakku anfusakum, kada kuna tsarkake kawukanku. Wannan ta kira sunanta da Barra, ya ce to kin tashi daga Barratu kin koma Zainab. Barra kaga managarciya, to kaga fihi naw'un min at-tazkiyah, cikinsa akwai abin da yake nuni game da tsarkake kai. To da haka sai manzo Allah ya hana, ya ce ba za a kira wata da Barra ba, sai da ya kira wata da Zainab. To da haka in manufa ce ta korewa kanka a tazakiya, to nan babu laifin ka ce mai insha Allah, ba wai kana nufin kokwanto ba. To mai ake nufi da korewa kai ta zakiya? Shine ta ɓangare guda biyu. Ɓangaren farko shine aikin da ya kai wanda imaninka da Allah yake hukunta maka, ba ka da mai masaniya da tabbacin mai cewa Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Sannan ɓangare na biyu, shi imanin da yake da shi baka da masaniya cewa za ka cika kan imanin ko ba za ka cika ba. An gane ba? Saboda haka dai ya gini ne akan babi na yi wa Allah kyakkyawan zato. To idan ya zama da ta wannan fiska ne, to babu ainihin laifi, wanda al'ajurri ya yi wannan magana a littafinsa a Shari'a rahimahullah, wanda ya rasu 360, Abubakar ne al'ajurri, ba wancan ba, Abu Ubaidin al'ajurri wanda mai su'alatul Imam Abi Daud, wato su'alatul Ajurri lil Imam Abi Daud as-Sijistani, yana nan a mujalladi biyu, Maktabatul Ulum wal Hikam. Sannan Daru bin Hazamin sun buga shi a mujalladi da fi mujallad wahid. To shi wannan mutaqaddim ne akan wancan, an gane ba, tunda al'ajur nisbatun ne ila Ajur. To haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a littafinsa Kitabul Iman, wanda yana cikin fi Majmu'il Fatawa na ainihin bakwai, yayi magana mai kyau akan wannan. Na'am, mala ya ce faslun fi dhikri man aba al-kalama wa dhammahu min al-a'imma faslun. Wannan wani ɓangare ne, sabon aji ne wanda ya zo cikin bayani na ambaton wanda ya aibata wato abin da ya shafi ilimi na zance na musu, kuma ya zarge shi daga cikin limamai na shari'a. To wannan fasli abin da yake bayani kenan, wato bayani akan aibin ilmul kalam da kuma zargi da nuna ɓacinsa. To fasalin abin da ya kunsa kenan. Man abal kalama, wanda ya aibata alkalam, ilimi na zance, wato shine ilimi na musu, ilimi da ya ginu akan mai gabatar da hankali cewa shine gaba. Duk abin da hankali na mutum ya hukunta to shi kenan shine abin da yake daidai. Yawwa, abin da hankalinsa kuma bai hukunta ba to ba daidai ba ne. Man abal kalama, daga aba ya'ibu aiban, wato nuni kan cewa ilmul kalam ilimi ne wanda yake tattare da aibi, domin akan aibin aka gina shi. Wa zammahu min al'a'imma, kuma ya zarge shi, ya nuna cewa ilimi ne ɓatacce, min al'a'imma, daga cikin limamai na shari'a, daga zamma ya zummu zamman. Idan aka ce azzammu shine zargi da suka da nuna ɓaci kan shi wannan abin da aka ainihin zarga, aka ainihin nuna ɓacinsa. An gane da kyau? Mala ya ce, ƙala akhbarana Ahmad bin Muhammad bin Abdullahi al-Faqih fi kitabih. Wannan shine abin da yake daidai. Ya zo a wata nuskha da cewa ƙala akhbarana Ahmad bin Muhammad bin Muhammad bin Abdullah, da maimaita shi Muhammad so nawa? So biyu. To wannan galat ne. Abin da yake daidai shine akhbarana Ahmad bin Muhammad bin Abdullah, wato Ahmad ne bin Muhammad bin Abdullah al-Faqih, kamar yadda yake a littafin Rafa'ul Isir an Qudati Misr na ainihin Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. قال حدثنا عبد الرحمن بن أحمد بن الحسن. To wanda wannan shine abin da yake daidai shi ma. Bin al-Hasan ya zo a wata nusuka da bin al-Husayn. Abdurrahman bin Ahmad bin al-Husayn. To wannan kuskure ne. Abin da yake daidai shine bin al-Hasan, kamar yadda al-Zahabi rahimahullah a Tarihul Islam, haka Ibn al-Imad a littafinsa Shazaratu Zahab fi akhbari man zahab. قال أخبرنا أبو عبد الرحمن السلمي قال أخبرنا محمد بن محمود الفقيه المروزي بها قال حدثنا محمد بن عمير الرازي قال حدثنا أبو يحيى زكريا بن أيوب العلاف التجيبي قال حدثنا يونس بن عبد الأعلى قال حدثنا أشهب بن عبد العزيز قال سمعت مالك بن أنس يقول: إياكم والبدع. فقيل: يا أبا عبد الله، وما البدع؟ قال: أهل البدع الذين يتكلمون في أسماء الله وصفاته وكلامه وعلمه وقدرته ولا يسكتون عما سكت عنه الصحابة والتابعون لهم بحصان. الإمام أبو القاسم التيمي رحمه الله يكا ونن أثر نا الإمام أبو عبد الله مالك بن أنس، wanda ya ƙunshi bayanin zargi da kuma ɓaci da lalacewa na abin da ya shafi ilmul kalam, ilimi na zance, na musu, na tawili game da nusus wanda suke shar'iyya min alkitabi was sunna, da kutse cikin abin da ya shafi fi babil asima was sifat, batu na sifofi na Allah subhanahu wa ta'ala da kuma sunayensa, da cikin abin da ya shafi fi babi af'alihi al-ikhtiyariyya, abin da ya shafi ayyuka na Allah wanda shi ya zaɓa ya yi wannan ayyuka, babu wanda ya tirsasa shi ko ya sa shi ya yi, a ganin damansa ne subhanahu wa ta'ala. Fa'alun lima yurid, inna Allah yaf'alu ma yasha, la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Zuwa ga Yunus bin Abdul A'la, shi kuma zuwa ga Ashhabu bin Abdul Aziz. Ashhabu bin Abdul Aziz rahimahullah ɗaya ne daga cikin almajiran al'imam Malik bin Anas wanda suka rayu a Misir kuma suka yada ilimi na al'imam Malik bin Anas matuƙar yaɗuwa. Ƙala ya ce, Sami'tu Malika bin Anasin, na ji al'imam Malik bin Anas rahimahullah ya ƙuli yana cewa, Iyakum wal bida'a, ina gargaɗinku da jan kunnanku da hana ku game da bidi'o'i. Iyakum wal bida'a, al bid'u jam'u bid'atin, an gane ba? Faƙila sai aka ce da shi, ya aba Abdullah, wannan kunyatun lil Imam Malik bin Anas. Kunyatu hadhihi hiya kunyatuhu Abu Abdullah. Aka ce, ya aba Abdullah, ya baban Abdullah, wa mal bid'u, me kake nufi da al bid'u, bid'o'i? Qala rahimahullah, sai al Imam Malik bin Anas rahimahullah ya ce, ahalul bida'i su ne ma'abota bid'o'i, waɗanda nake nufi su ne ma'abota bid'o'i alladhina yatakallamuna, waɗanda suke yin magana fi asma'illah, cikin abin da ya shafi sunaye na Allah da tawilinsu, wa sifatihi, da kuma sifofi na shi Allah subhanahu wa ta'ala, wa kalamihi, da abin da ya shafi zance na shi Allah subhanahu wa ta'ala, wa ilmihi, da iliminsa, wa ƙudratihi, da ikonsa. Wala yaskutuna, ba sa yin shiru, amma sakata anhu sahabatu, game da abin da sahabbai suka yi shiru a kansa, ba su ce komi ba, kawai suka miƙa wuya. Wattabi'una lahum bi hisan, da kuma waɗanda suke biyo bayan su sahabbai ɗin bi hisanin, da kyautatawa, ba sa ɗaukan hanya irin tasu. To wannan asar al-imam al-Khattabi rahimahullah shi ma ya fidda shi fi kitabul Ghunya anil kalam wa ahli, ya fidda shi. Haka shi al-imam wato ainihin Abul Qasim at-Taimi, kamar yadda ya fidda shi ta hanyar Abu Abdurrahman Sulami, to haka shi ma Abu Abdurrahman Sulami ya fidda shi a littafinsa Juzu'un fi ahadith fi dhammil kalam wa ahlihi. To wannan asar ɗin bai tabbata ba zuwa ga al-Imam Malik bin Anas ta wannan hanya, ta wannan fiska, saboda shi Abu Abdurrahman As-Sulami rahimahullah. Da haka isnaduhu da'ifun jiddan, wanda shi Abu Abdurrahman As-Sulami ba'dul a'imma yattahimuhu bil kadhib, wasu ma daga cikin dakkan malamai na hadisi suna tuhumarsa da ƙarya.
Yana da littafai kamar Tabaqatu Sufiya da kuma shi wannan littafin da yana ambata. To amma asarin ya zo ta wata hanya wanda al-Imam Abul Fadl Ibn al-Muqri ya fidda shi a littafinsa Juzu'un fi ahadithi fi dhammil kalami wa ahli bi isnadin sahih zuwa ga shi al-Imam Malik bin Anas rahimahullah. To kenan kaga a nan za mu fita da sakamakon cewa al-matn sahih, matanin ya tabbata zuwa ga al-Imam Malik bin Anas, amma bi isnadin akhar, da wani isnadin na daban. Amma shi wannan isnadin zuwa ga al-Imam Malik bin Anas isnadi ne wanda yake bai ainihin tabbata ba. Saboda wa? Saboda ya zo ne min tariqi Abi Abdurrahman Sulami rahimahullah. To a nan za mu ga al-Imam Malik bin Anas rahimahullah ya ce iyyakum wal bid'i, ina gargaɗinku, ina jan kunnanku game da bid'o'i. Wannan kaga sai yake nuni kan cewa shi ilmul kalam ilmun ne wanda yake bid'iyun. Ilmul kalam ilimi ne wanda yake ɗan bid'a, domin ba shi da tushe a lokacin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, ba su san da shi ba, kamar yadda bayani akan wannan ya gabata. To da haka al-Imam Malik bin Anas ya kirayi shi ilimin da cewa ilimi ne na bid'a, haka ko masu shagaltuwa da shi ya ce masu suma mai yan bid'a ne. Faƙila sai aka ce da shi ya aba Abdullah, ya kai baban Abdullah, wa mal bid'u, me kake nufi da bidi'o'i? To kaga wannan sai yake nuni game da kwaɗayi na magabata da ƙinsu game da bidi'a da san su game da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Cewar da al-Imam Malik bin Anas yayi rahimahullah, ina gargaɗinku, ina jan kunnanku game da bid'o'i, ba su wadatu da wannan ba. Sai suka nemi ya musu bayanin wasu bid'o'i domin gudun kada su afka cikin bid'a din ba tare da me sun sani ba. Sannan kuma wannan yana nuni akan cewa bid'o'i din a lokacinsu ba su yaɗu ba, ba su yi ƙarfi ba kamar lokacin da ya zanto bayan wannan lokaci ne. To da haka ko da an samu bid'a din zai zama na tsilla-tsilla ce, can da can ne, can da can, can da can. Sunnar da ita ce me kan gaba. To da haka wannan ya bayu suka nemi al-Imam Malik bin Anas Abu Abdullah, Imamu Daril Hijra, cewa ya musu bayanin wasu bid'o'i yake nufi da wannan. Cewarsa ahlul bid'i alladhina yatakallamuna fi asma'illah wa sifati, ai su ne ma'abota bid'a waɗanda suke yin magana cikin sunaye na Allah da sifofinsa. Wato su yi amfani da ilmul kalam, ilmul falsafa wajen magana kan sunaye na Allah da sifofinsa, wajen juya su da canja su daga haƙiƙanin abin da Allah yake nufi. Wanda shi ilmul falsafa tare ke da ilmul kalam. Al'asal, abin da yake al'asal idan aka ce alfalsafa, to wannan ana nufin hikima. Hikima kuma a nan ana nufin ilimi wanda yake mai amfani tare kuma da aiki da shi. Wannan shine al'asal. Da haka idan aka ce failasuf, to ana nufin wanda yake son ilimi mai amfani da aiki da shi kuma yake fifita shi akan dukkan abin da yake ba shi ba. Wannan shine al'asl. To sai ya tashi daga wannan asalin, sai ya zanto abin da yake ma Sananne a urf, a tsari na da yawa daga mutane, idan aka ce ilmul falsafa ko aka ce wani filosof ne, to sai zanto suna ne wanda ya keɓanta, ya taƙaitu ga dukkan wanda ya fita daga tsari na addini, daga tsarin addinai na Allah wanda ya saukar ga manzanninsa da annabawansa, sai ya mai da hankali shine abin kallo, shine abin lura, abin da hankalinsa ya hukunta ya ce e daidai ne, to wannan shine abin karɓa a bisa rayawarsa. Abin da hankalinsa kuma ya hukunta cewa ba daidai ba ne, to wannan abin ba abin karɓa ba ne. To daga baya kuma ga 'yan ƙarshe wanda suka zo daga baya baya, almutaakhirun, idan suka ce ilmul falsafa, to wannan kai tsaye suna nufin mabiya Aristo wanda suke bin hanya irin tasu, wanda hanyar Aristo ce kuma Ibn Sina ya tsabtace ta, ya kwaskware ta, ya mata gyara, har suke kallon cewa Ibn Sina a matsayin wani mujaddid ne, saboda mai ya tsabtace musu hanyar tasu, ya ƙara shigo da hankalinsa wajen ƙara kwaskwarima ga hanyar. Sai ya zamana kawai abin lura a wajensu shine hankali. Duk abin da ya zo na nassi fil Qur'an ko fi sunna wanda ya hankalinsu ya zanto ba zai karɓa ba, to sai a juya shi. Wannan sai ya haifar da kore dukkanin sifofi na Allah subhanahu wa ta'ala ta fuskar tawilin su, wasu kuma amma kore su gaba ɗaya, haka da abin da ya shafi sunaye na Allah ɗin subhanahu wa ta'ala. To amma al'asal ga waɗanda suke na farko, wanda wannan bayanin Ibn Qayyim ya yi shi a littafinsa Ighathatul Lahfan, Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan, Ighathatul Lahfan min Masayid Shaitan, kamar yadda yake a wata nuskha. To amma waɗanda suke magabatansu su ba akan wannan tsarin suke ba, wanda aka sani suna shagaltuwa da ilmin falsafa ne, kamar yadda Abul Walid ibn Rushd al-Hafid mai littafin Bidayatul Mujtahid, Bidayatul Mujtahid wa Nihayatu Muqtasi, haka da ya shahara, haka ake kira littafin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid. To amma shi Ibn Rushd rahimahullah ya kira littafin da sunan da ya bashi a dai Bidayatul Mujtahid ne, Bidayatul Mujtahid wa Kifayatul Muqtasid, Bidayatul Mujtahid wa Kifayatul Muqtasid, haka ya kirawo littafin a shi wannan littafin nasu da muke kira da Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid. Ibn Rushd al-Hafid, akwai Ibn Rushd al-Jadd mai littafin Al-Bayan wa Tahsil da kuma littafin Al-Muqaddimatul Mumahhadat, rahmatullah alal jami'. To shi Ibn Rushd al-Hafid yana da littafi mai suna Al-Kashfu an Manahijil Adilla, matbu', an buga shi. To a ciki yake cewa magabata na wannan ilimi na falsafa sun tafi akan me? Cewa duniya akwai wanda yi ta, saɓanin su waɗannan suna ganin kawai duniya ita ta yi kanta. Ya ce kuma suna tabbatar da wanda ya yi ta shine wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma suna tabbatar da cewa lalle Allah ɗin a sama yake, saman sammansa subhanahu wa ta'ala. Kaga saɓanin me waɗanda suke ‘yan baya. To da haka kuma ya zo da bayani ta fuskar ilimi da hankali wajen tabbatar da ɗaukakuwar Allah ɗin a sama subhanahu wa ta'ala.
A dai shi wannan littafin nasa Al-Kashafu an Manahijil Adilla. To wannan shine abin da ya bayu cewa ya takallamu na fi asma'illah, suna yin zance cikin sunaye na Allah subhanahu wataala, kore sunaye na Allah, su ce alim ne, eh Allah alim ne, ba wadan ya siffanta da ilimin ba, a alimun ne bila ilmin, sami'un ne bila sam'in, basirun ne bila basarin, qadirun bila qudratin, kama aljahmiyya. An gane da kyau ba? Eh. Wasifatihi, da kuma sifofi na shi Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkan wata sifa ta Allah subhanahu wa ta'ala sai su kore ta, wasunsu kuma sai su yi tawilinta, sai su yi tawilinta, su ce a'a, sun tabbatar da sifar amma ta fuskar mai tawili, tunda shi ai at-ta'wilu far'u tasahih. Idan ya zanto zaka yi tawilin abu kenan ka yarda abin eh haka ne, an faɗa din, Allah ya faɗi kaza din, manzo Allah ya faɗi kaza, to amma ba haka ake nufi ba, kaza ake nufi. To wannan kaga ɓangaren al-asha'ira kenan da kuma al-maturidiyya da wanda suka bi tsari irin nasu. Wa kalamihi, da zance na shi Allah subhanahu wataala. Anan kaga al-kalam ya shiga cikin me? Wa sifatihi. Eh, amma malam ya ware shi a nan, shi al-Imam Malik bin Anas, domin nuna girman al'amari cewa Allah subhanahu wata'ala yana magana, kuma saboda wannan bid'ar ta bayyana, an gane ba, tun gabanin su al-Imam Malik bin Anas, kuma ta yi tasiri, ta yi naso har izuwa lokacinsu kuma har izuwa bayansu. Ita ce bid'a ta aljahmiyya, an gane ba? Eh, wanda Aljaham bin Safwan kaga yayi yaƙi kan wannan bid'a ne, wanda shi kuma daga Alja'ad bin Dirham ya ainihin ɗauko. Da haka suna kore batun cewa Allah yana yin magana subhanahu wa ta'ala. To da haka a nan al-Imam Malik sai ya ware domin nuna muhimmancin batun sifatul kalam ɗin lillahi azza wa jal. Kamar yadda Allah ce man kana aduwwan lillah wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allah aduwwun lil kafirin. Kaga Jibril, Mikal suna cikin wa mala'ikati, amma an ware su domin nuna matsayinsu. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr. Ay war ruhu yana cikin al mala'ikatu. Hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Kaga was salatul wusta tana cikin me? Ala salawati, amma an ware domin nuna wato ainihin matsayinta da kuma girmanta. An gane ba? Fiha fakihatun wan nakhlu zatul akmam, fiha fakihatun wa nakhlu wa rumman. Kaga nakhlun, rumman duk suna cikin me? Fakiha, amma an ware su saboda suna da wani matsayi ɗoriya akan ragowar alfawake. An gane da kyau? To nan ma haka wa kalamihi wa ilmihi, da kuma iliminsa, wa qudratihi, da ikonsa. Wala yaskutuna amma sakata anhu as-sahabatu wat-tabi'una lahum bi ihsanin. Ba sa yin shiru game da abin da sahabbai suka yi shiru a kansa da kuma wanda suke biyo bayan su sahabban da kyautatawa. An gane ba? Wannan nuni akan cewa wannan hanyar saɓanin hanyar su magabata ne, wanda su ne sahabbai na manzo Allah. To tunda kuwa saɓanin hanyar su ce, to lallai wannan hanyar hanya ce ƙirƙirarriya, ba hanyar shari'a ba ce. Domin inda hanyar shari'a ce, to da an samu sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam sun yi magana a kanta, da sun tattauna a kanta. Amma rashin tattaunawar wannan sai yake nuni kan cewa ba shari'a ba ce, don haka ba su yi magana a kanta ba. Rashin magana wannan sai yake nuni akan cewa kenan hanya ce ƙirƙirarriya, don ba su santa ba. Inda sahabbai sun santa da sun yi magana a kanta, da kuma an samu maganar tasu. Muna ganewa? To wannan shine abin da shi al-Imam Abu Abdullah Malik bin Anas rahimahullah Yake nufi da ainihin a wannan bayanin. Da haka sai ya zanto hankali shine abin kallo, sakamakon mai shagaltuwa da shi wannan ilmul kalam din, ilmul falsafa. Saboda haka duk abin da ya zanto ya ci karo da hankalinsu, to wannan abin mai sunansa rushashe, wanda shi kuwa hankali, lafiyayyen hankali, bai cin karo da shari'a. Da haka Shekul Islam Ibn Taimiyyat al-Harrani rahimahullah ya yi littafi sukutu mai suna Dar'u Ta'arudul Aqli wan Naql, cewa hankali lafiyayye bai cin karo da shari'a, a sai dai ma bi me ya bi shari'a ne. Da haka za mu ga Allah yana yaban hankali cikin Alkur'ani. Inda a ce hankali yakan ci karo da shari'a, to da Allah bai mai ba, bai yabe shi ba. Kuma sannan za mu ga su kansu kafirai 'yan wuta sun kafa hujja da hankali ɗin. Kenan inda hankali ba abin lura ba ne, to kaga da ba su ba, ba su kafa hujja da shi ba. To ya zama abin lura, abin matsayin kafa hujja da shi, saboda me? Bai saba wa shari'a. Inda yana saba wa shari'a, to kaga da bai zama abin lura ba, da bai zama mai hujja ba. Kamar yadda Allah ya ce, sun ce wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna bi ashabis sa'ir. Da mun kasance muna jin abin da ake gaya mana, aw na'qilu, ko muna hankaltar abin da ake gaya mana na wahayi, da mu zanto cikin ma'abuta wutar sa'ir ba. Kuma Allah ce afalam yasiru fil ardi fatakun lahum qulubun ya'qiluna biha aw adhanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Kuma Allah ce inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Qalbun ay aqlun. Ya ayyuhal ladhina amanu istajibu lillahi wa lirrasul idha da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allah yahulu bayna al-mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tusharun, ay wa qalbihi wa aqlihi. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati wa liyatazakkara ulul alba. Kaga ma abota hankula. Shi yasa ma magana cewa da ake magana, har ma aka ɗauki maganar a matsayin wata ƙa'ida, cewa idan hankali ya ci karo da nassi, to ana gabatar da nassi ne. Idza ta'arada al-aqlu wan naqlu yuqaddamu an-naqlu ala al-aql. Wannan kuskure ne, magabata ba su san da wannan ba. Wanda Sheikh Muhammad Aman Aljami rahimahullah a littafinsa As-Sifatu Ilahiyya ya tabbatar da wannan ka'ida ne, amma kuskure ne. Ai asalan ma babu wannan, balle har aka magana cewa an samu cin karo to kaza za a rinjayar. Wanda Sheikh Sabi Taimiyya ya yi magana mai kyau akan wannan rahimahullah. To da haka duk abin da ya zo na hadisi, mutukar hankalinsu bai karɓa ba saboda gurɓatacce ne, sai su yi jifa da shi, su ce wannan hadisin ba karɓaɓɓe ba ne. Shi yasa za ka same su sai su ƙaryata hadisin da ya tabbata zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, sannan kuma su karɓa hadisin da yake kuma na ƙarya su kafa hujja da shi. Kamar wannan Rashid Ailal, mutumin Almagarib ne, Morocco, yana da wani shirme da ya rubuta mai suna Sahihul Bukhari Nihayatu Ustura. Wato littafin Sahihul Bukhari shine ƙarshen ƙarya, shine ƙarshen ƙirƙira, shine ƙarshen kuce. To a ciki yana bayani game da wani hadisi wanda yake fi Sahihul Bukhari wa fi Sahih Muslim, cewa manzon Allah bai faɗe shi ba. Ya za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam a ce ya faɗi wannan hadisin, wanda hadisi ne mai muttafaqun alai, yana cikin fil Bukhari wa fi Muslim, game da batun cewa Idan shi'umci zai zanto, to za a same shi a me? Doki, gida, mace. Sai ce kwata-kwata manzo Allah bai faɗo wannan ba, ya za a iya siffanta mace da shi'umci? Bacin kuma gashi yana cewa game da su mata, ai ma akramahunna illa karimun wala ahanahunna illa la'imun. Ba mai girmama su sai mai karamci, ba mai walakanta su sai walakantacce. To kaga wannan hadisi ne mai mawdu' na ƙarya. Hadisi ne mawdu' na ƙarya wanda Sheikh Al-Albani rahimahullah a silsilatul ahadith ad-da'ifa wal mawdu'a wa atharuha as-sayyi fil umma yayi magana a kansa mai faɗi rahimahullah. To kaga haka tsarin yake tafiya. Kuma wani abin ban takaici, shi kuma wannan hadisin na ƙaryar kuma sai jinginawa shi al-Imam Bukhari din. To kaga wannan sai yake baka sakamako cewa su kansu masu sukan Sahih Bukhari ba su san shi ba. Ba su san shi ba. Inda sun san shi da ba za su yi wannan sukan ba. Wannan الذهبي رحمه الله في سير أعلام النبلاء ترجمة الإمام أحمد بن محمد بن حنبل الشيباني رحمه الله da ya kawo maganar wasu suke suka a kansa cewa kawai hadisi ya sani, bai san fiqhul hadis ba. To shine a ƙarshe sai yake magana cewa to ai shi jahili bai san matsayin kansa ba, ta ya zai san matsayin waninsa kuma? To ba su san me Sahihul Bukharin ba, inda sun san shi to da ba za a samu wannan ba, da ba za a samu wannan ba. Ba su san Sahihul Bukhari ba, ba su san waye al-Imam al-Bukhari ba. Al-Imam al-Bukhari rahimahullah matsayinsa tsakanin malaman hadisi fa kamar matsayin Abubakar ne tsakanin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Tarihin shi kansa rubuta Sahihul Bukharin ai nuni ne daga masana, saboda cancantarsa kuma ya rubuta din, kuma suka karɓa suka yi ba suka jinjina. Al-Khatib al-Baghdadi rahimahullah ai ya kawo fi tarihi Baghdad, tarihu Madinati Salam, a tarjama shi al-Imam al-Bukhari. Suna zaune wajen malamin su Ishaqu bin Ibrahim, wanda ya kira da Ishaqu ibn Rahuya, shine abin da ya fi zama daidai saboda Rahawayh. Sai wani daga cikin mahalarta wannan zaman sai ce ina ma a ce wani zai ware wani littafi na musamman da ya tattari ingantattun hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wannan abin ya fada cikin zuciyar al-Imam Bukhari. To wannan sai zama sababin rubuta Sahihul Bukhari. Amma idan muka koma Hudus Sari na Ibn Hajar na Asqalani, Hudus Sari haka yazo bi khatt al-Hafiz, sabanin abin da ya shahara da Hadai Sari, duk da yake ma'anar ɗaya ce, Hadai Sari da Hudus Sari duk ma'ana ɗaya ce, amma da kiyaye me mutum ya rubuta ga sunan littafinsa ko mai faɗa. To yasa abin da ya faɗa ya rubuta ga suna shine mai Hudus Sari. To kaga shi a muƙaddima da ya kawo wannan labarin sai ya jingina wa shi Ishaqa ibn Rahuya cewa shine yayi magana, wanda in ka koma kuma tarihu Baghdad, a'a ba shi bane, wanne daga cikin mahalarta. To kaga wannan sai yake nuni zuwa ga fa'idar koma zuwa ga asali, fa'idar koma zuwa ga me? Zuwa ga asali. Ka koma zuwa ga al'asal sama da me? Da alfar. Muna ganewa da kyau? To daga nan ne fa al-Imam al-Bukhari ya rubuta wannan littafin nasa na Sahih al-Bukhari. To amma saboda ba su san waye al-Imam Bukhari ba, ba su san me Sahih al-Bukhari ya kunsa ba. To yasa wannan abin ya faru, wannan abin da yake gudana. Kuma malaman da aka samu masana wanda suka yi magana kan Sahih al-Bukhari ba wai fa suna magana kan matani bane, a'a suna magana kan al-asanid ne. Kuma sannan hadisan da suka yi magana a kansu hadisai ne da suke ɗaiɗaiku, hadisun ne yasira. In ka ɗauki kamar Al-Imam Daraqutni a littafinsa At-Tatabbu' wal Ilzamat da kuma Ilal Daraqutni, in ka ɗauki Ibn Ammar a littafinsa Ilalul Ahadith fi Sahih Muslim, to za ga duk magana ce kan asanid. A wannan isnadin ai kaza, wannan isnadin ai kaza, wannan isnadin ai kaza. Ba magana suke akan matani ba. Ko wannan hanyar ai kamata a ce da wane ne ba wane ba, a kawo ruwayar wane shi yafi dacewa saboda ruwayar wane. To wannan shine. In ka ɗauki kuma wannan Aljayyani, littafinsa Taqyidul Muhmal, to shi kwata-kwata ba ma magana yake akan hadisan Bukharin ba ko asanidan hadisan, a yana magana ne akan nusak da ruwatu na Sahihul Bukhari ne, akan su yake magana. To amma wanda bai sani ba sai ce ai ga Abu Ali al-Jayyani ma a Taqyidul Muhmal shi ma ya soki wasu hadisai. A shi yana magana ne akan ruwa wanda suka rawaito Sahihul Bukhari din da ikhtilafun nusak, sabanin nuskoki. To akan wannan yake magana, cewa nuskar wani, ruwa ruwa ta fi zama daidai saboda kaza, ruwa ruwa na akwai kaza, akan wannan yake magana, ba wai akan hadisan da su suke cikin Sahihul Bukhari din ba. To da haka ba sa kuma bambance tsakanin samun wani wahami ko wani kuskure ta fuskar wani lafazi, juz'un min ajza'il hadith, a ce wannan wahami ne, da kuma batu akan me raunana shi hadisin karan kansa. Ba sa bambance wannan. Yanzu masala a karatunmu na baya an yi magana da muke batu akan umirtu an uqatila nas, an umarce da in yaƙi mutane. Ai kaga a wancan darasin na ce ai Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya ce ma law mana'uni anaqan, da za su hana ni yar akuya, to da sai na yaƙe su akan me hananin da suka yi. Wanda wannan kaga ita ce ruwaya ta al-Imam Bukhari fi Sahih al-Bukhari anaqan. To amma shi al-Imam Muslim fi Sahih Muslim fi Kitab al-Iman sai ya kawo da law mana'uni iqalan, da za su hana ni da baibai. To al-Imam Bukhari shi ma ya kawo ta, amma sai yi nuni zuwa ga rauninta, sai ce law mana'uni kaza. Ita dai ruwa iqalan din ce, amma bai amince iqalan din sai ce kaza, yana nuni zuwa ga raunin wannan lafazin na iqalan din cewa wahami ne. Kuma ƙarshe ya bayyana haka ne shi al-Imam Bukhari rahimahullah. To yanzu tabbatar da cewa lafazin iqalan da al-Imam Muslim ya kawo fi sai Muslim fi Kitab al-Iman cewa wahami ne, to wannan ya lazanta mai raunin hadisi shi umartu an uqatilan nas? Bai lazamta ba, bai lazamta ba. To kaga irin wannan shine batun da ake yi, tare kuma da cewa fa iqalan din in ma malamai sun zo magana akai, in ka ɗauki Ikmalul Mu'lim na Alqadi Iyad da Al-Minhaj na al-Imam an-Nawawi, ƙoƙari suke su ba da taujihi ga shi wannan lafazin, cewa iqalan ai mai yiwa kaza, ai kaza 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 da sauransu yake nufi, tare da abin da yake daidai a tahqiqi na ilimi wannan lafazin ne shaz. Amma in ma mun ɗauka ɗin ya tabbata, to malamai sun bashi fuska kuma ta yadda zai tafi daidai ba tare da mai samun wata matsala ba, zai karbu. To haka abubuwan suke. To amma za ka samu rashin sanin waye al-Imam Bukhari, rashin sanin menene shi littafin Sahih Bukhari ya kunsa, to wannan shi ya bai zuwa ga haka. Amma malamai masana ba za ka same su da wannan tabargazar ba. Yanzu mu ɗauki Ghalibun al-Muharibi, ɗaya ne daga cikin dakkan malamai. Kamar yadda Ibn Bashkuwal ya kawo a littafinsa Kitabu Sila, sai da ya karanta Sahih Bukhari sau 700, ya karance ya sauke, ya karance ya sauke har sau 700. To su waɗannan ka sami irin wannan maganar a wajensu? Ba za ka samu ba. Ga irin su Sulaimanu Al'alawi al-Yamani, kamar yadda Ibn Hajar ya kawo littafinsa Imba'ul Ghumr, ya sauke Sahih Bukhari sama da sau 150, sama da sau 150. Ga irin su Burhanuddin al-Halabi, in ka ɗauki Ad-Daw'ul Lami na As-Sakhawi, Haka in ka ɗauki irin su Ja'far al-Kattani, Fihrisul Faharis, wanda a majalisi ma na karatu ba washi karan kansa ba, an karanta Sahih Bukhari sama da su 20 tare da ɗalibai, wanda mutumin Maghrib, Morocco ne. To haka abubuwa suke. Saboda haka daga baya ne al'amura suka lalace, suka taɓarɓare, jahilai suka shiga cikin harkar ilimi, kuma ake ganin su a matsayin cewa su ne masana. To wannan shi ya bayu abin da ya faru ya faru. Saboda kuma rashin sanin malaman na gaske da kuma rashin sanin malaman na gaske da rashin samun malamai na gaske. Amma inda da malaman na gaske wanda suka san abin, to hatta jahilan ma girmama ilimin za su na yi. Wannan ya kawo wani labari Ahmadul Gumari a littafinsa Ju'unatul Attar a Morocco. Ya ce saboda yadda ake koyar da Sahihul Bukhari, malamai suke kimanta suke koyar da shi. Ya ce hatta awam, hatta gama gari, sai da suka waye gari suna ganin kimar Sahihul Bukhari tare ba san shi ba. Ya ce an yi bakon wani malami ya zo, to sai ya sa Sahihul Bukhari yake karantarwa. To in ya zo zai koyar da Sahihul Bukhari, sai ya fara gabatar da al-Imam Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin al-Mughira bin Bardizba al-Ju'fi maulahum, sai ce maulahum, tunda asalinsa kaga maula ne. Sai suka ce ka wannan malami na da girman kai, ma'ana ba za a saurare shi ba, ba za a saurare shi ba, yana da girman kai, bai san kimar Imam al-Bukhari ba, al-Imam al-Bukhari. Me yasa ba zai ce maulana ba, sai dai ce maulahu? Yanzu al-Imam al-Bukhari bai ce maulana ba, sai dai ce maulahu. A wannan abu ta daga harkarsa. Wannan fa al'awam ne, gama gari, ba wai ma abota ilimi ba. Iya wannan shine laifinsa. To haka abubuwa suke tafiya. To jahilci da taɓargaza da ake yi wa littafin, wanda shi wannan ya bayu kowa ya ƙara hassa yake tayawa. Inda waɗanda suka sa littafin suke koyar da shi a farko sun san littafin kuma suna koyar da shi yanda masanansa suke koyar da shi, to ba a samu masu karambani su yi kutse cikinsa. To amma suna jin yanda suke fassara littafin sai suke ganin cewa su ma za su iya. To da haka mutum shi ma sai ya sa Sahih Bukhari ɗin, daga nan sai ya fara cewa wannan hadisin bai da shi ba, ƙarya ne, wannan hadisin ƙarya ne, wannan hadisin ƙarya ne. Ko ce a'a, al-Imam Bukhari ma yayi kuskure wuri kaza, ko bai san kaza ba. To wannan ita ce matsalar da al'umma take fuskanta. Allah samu wani lafiya. Al-Imam Abul Qasim At-Taymi rahimahullah قال يتي وأخبرنا أبو عبد الرحمن السلمي قال سمعت أبا الوليد حسان بن محمد الفقيه يقول سمعت محمد بن إسحاق بن خزيمة يقول سمعت يونس بن عبد الأعلى يقول أتيت الشافعية رحمة الله عليه بعدما كلمه حفص الفرد فقال غفت عنا يا أبا موسى. ثم قال الشافعي رحمه الله لقد اطلعت من أهل الكلام على شيء والله ما توهمته قط، ولأن يبتلى المرء بما نهى الله عنه خلا الشرك بالله خير له من أن يبتلى بالكلام. الإمام أبو القاسم التيمي ya kawo wannan asarin zuwa ga al'imam Shafi'i ta dai hanyar Abu Abdurrahman Sulami har zuwa ga Yunus bin Abdul A'la, wanda shine Abu Musa ɗin al-Misri. Ya kula yake cewa a taitu Shafi'iyya, na zo wa al'imam Shafi'i rahimahullah Muhammad bin Idris ne Shafi'i ba'ada ma kallamahu Hafsun al-Fard, bayan Hafsun al-Fard ya zanta da shi, ya yi magana da shi, wanda ɗaya ne daga cikin masu shagaltuwa Da abin da ya shafi ilmul kalam. Faqala, sai al-imam Shafi'i ya ce, ghifta anna ya Aba Musa, ya kai Aba Musa, ka faku daga gare mu, ma'ana mun komai mu ganka ba, me ya faru? Wanda almajirin al'imamu Shafi'i ne kuma abokin tattaunawar al'imamu Shafi'i ne, suna yin munazara ta ilimi. Akwai wata munazara da suka yi da shi Yunus bin Abdul A'ala, bayan sun rabu sai al'imamu Shafi'i ya gamu da shi, sai yake cewa ba za ka so mu zanto ‘yan uwan juna ba ko da mun saba cikin wata matsala? To, Az-Zahabi da ya kawo wannan labari fi Siyari A'lamin Nubala rahimahullah, sai yake cewa duba cikar hankalin al-Imam Shafi'i. Saɓani na ilimi bai zama dalilin rigima ko husuma. In kaga ya zama haka, to saɓani ne wanda yake an gina shi kan jahilci, kuma daman babu ikhlasi. Domin inda da ikhlasin to za a tsaya a yi karatun na gaske. Karatun na gaske kuma zai sa a yi domin Allah subhanahu wa ta'ala. Sun maƙalar Shafi'iyu, sannan sai al'imamu Shafi'i ya ce da shi, laƙadi tsala'atu min ahal kalami ala shay'in. Lallai haƙiƙa na yi tsokaci kan wani abu daga cikin abin da ya shafi ilimi na ma'abota ilimi na zance, ilmul kalam. Wallahi ma tawhamtuhu qat, na rantse da Allah ban taɓa tunanin shi wannan abin da na gani ba cewa akwai shi cikin waɗannan mutanen. Ban taɓa tunani ba, ko ala sabil waham, ko a fuskar wahami hakan bai zo min ba. Wala an yubtala mar'u, kuma lalle a jarabi mutum bima nahallahu anhu, da dukkan abin da Allah ya hana shi yi, khala shirka billah, banda yin tarayya da Allah, shirka da Allah kenan, khairul lahu, to hakan shine alkhairi gare shi, min an yubtala bil kalam, sama da a jarrabe shi da ilmul kalam. Saboda sharrin da yake cikinsa zai ba zuwa ga mai kore Allah ma subhanahu wa ta'ala. To wannan asari za mu ga cewa asari ne wanda isnadinsa za mu ga yana da rauni mutuƙa, domin dai gashi ta hanyar waye? Shi Abu Abdurrahman Sulami ne. To wannan asari haka za mu ga Alharawi ma ya fidda shi a littafinsa Zammul Kalam. To amma ya zo ta wata hanya zuwa ga shi al-Imam Shafi'i din rahimahullah, wanda kuma ya tabbata, wanda al-Imam Ibn Battah ya fitar da shi a al-Ibanatul Kubra, haka Abu Nu'aym fi Hilyatul Awliya, haka Ibn Abdul Barr fi Jami'i Bayan ilmi wa Fadli, haka Ibn Abi Hatim fi Manaqib Shafi'i, haka Al-Baihaqi fi Manaqib Shafi'i, da dai jama'a da dama, wanda ya inganta ta waccan hanya ne. An gane da kyau? Wannan kenan. To kaga a nan al-Imam Shafi'i rahimahullah ya yi zargi game da ilmul kalam da kuma nuni ga bacinsa da lalacewarsa da taɓarɓarewarsa, da kuma nuni akan cewa ilimi ne wanda yake ƙirƙirarren ilimi, ba wai ilimi ba ne wanda yake sananne wanda magabata suka san shi. Inda ilimi ne tabbataccen ilimi wanda zai sada mutum zuwa ga Allah, sada wata alkhairi, to da an samu magabata sun rayu a kansa. Amma rashin samun su a kai, wannan sai yake nuna cewa ilimi ne wanda yake fararren ilimi, ilimi ne wanda yake na bid'a, wanda ya gina akan bid'a. Shi yasa duk yan bid'a zaka tadda suna ba shi mahimmanci sama da mahimmancin da suke ba wa Alkur'ani. Shi yasa za mu ga Sheikhul Islam Taimiyya yake cewa wanda suke shagaltuwa da wannan ilimin, zaka samu ɗaya daga cikin su inda zaka karanto masa ayar Alkur'ani sai to a binkita mana a ga hadisin ya inganta ko bai inganta ba. Aya ce fata Alkur'ani, amma sai ce hadisi ne. Bai bambance tsakanin hadisi da aya. Wanda wannan maganar tasa ta zo fi Majmu'il Fatawa na 4 shafi na 95. To haka abubuwa suke gudana kuma haka abubuwa suke kasancewa. Shi yasa za ka gansu sun fi kowa nisa ga Alkur'ani, sun fi kowa kuma nisa ga sunna ɗin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunan malaman hadisi ma ba sa iya faɗi daidai, balle hadisin kansa.
To amma kuma tare da haka mutum yana da'awar cewa shi masanin hadisi ne, saboda ya samu kansa cikin jahilai. Kamar wanda wani yake cewa innal bughatha bi ardina yastansiru. An gane ba? Wato kamar ka ce tsatsewala sai ta je inda babu shaho kuma ba a san shahon ba, labarinsa ake, sai ce ani ne shahon. To wanda ya waye gari inda ba malamai sai ce shine malami. To abin da yake faruwa kenan. To Allah ya samu dace. Wa bihazal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.